ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. ‘Yan uwa masu girma, huɗubar mu a yau za ta yi tsokaci ne akan abubuwan da suke warware imani. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya yi alkawarin zai yi ceto bayan annabawa sun yi ceto, da bayan Allah sun yi ceto, Alƙur'ani ya yi ceto. Wanda zai ceto a jahannama na ƙarshe shine Ubangiji. Zai ceci waɗanda suke da ƙwayar zarra na imani a cikin zuciyarsu. Daga su in aka fitar da su daga cikin wuta, babu sauran mai fita daga cikin jahannama. Allah ka tsare mu. Da haka imani shine ginshiki, shi muke ta addu'a, ya Allah ka sa mu mutu da shi a cikin zukatanmu. Allah ka ɗaura kanmu muna masu imani da kai da manzanka sallallahu alaihi wasallam. Yayan uwana masu girma, lalle imani shine ginshiki mai girma a rayuwar musulmi. Amma kuma akwai wasu abubuwa waɗanda aikata ɗaya daga cikinsu zai rushe maka wannan imanin naka, musamman a halin rayuwar da muke ciki yanzu. Huɗubar za ta fi ba da ƙarfi ne akan ɗaya daga cikinsu, shine asihir, tsafi. Yayan wana masu girma, wannan mas'alar yanzu ita ma ta zama ruwan dare. Mata so take ta mallake mijinta, yaron kanti so yake mallake mai gidansa, a ofis na ƙasa so suke su mallake na sama. Duk badakalar da za a yi, in aka kawo masa ba zai iya cewa uffan ba. Kuma in an nemi ya sa hannu akan badakalar, dolensa ya sa hannu a yi duk abin da za a yi. Yana faruwa wajen neman aure. Wannan abun, yayan uwana masu girma, muna sallah kullum, muna azumi kullum, masu kuɗin cikinmu suna ba da zakka, amma wallahi tallahi billahi a ƙarƙashin ƙasa kuma muna zuwa ane mana irin wayannan abubuwan a wajen irin waɗanda suke kiran kansu malamai. Mun yi badakala a local government misali, ya za a yi kan maganan nan ta tashi? Ce to ku yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ku aikata. Magana ta wuce nan, duniya ta wuce, sai in mun je can. A'a, Alhaji yana da dukiya, ya za a yi a shawo min shi sai abin da na ce? Fita waje in ban ga dama ba, ba zai fita ba. Ni da kishiyata ta zamana ta zama kawai kamar bola a cikin gida, sai dai a zuba shara a ciki.
Muna tara masa kuɗi, mun ci kuɗinsa, ya za mu toshe shi ya kasa tambayan mu ina kuɗinsa suke? Lokacin da za mu rubuta wannan huɗuba, mun tambayi mutane, mun yi bincike gurare daban-daban. Wani ya ce yana bin wani miliyan 11. Ya ce duk sanda ya tafi gidansa da niyyar zai karɓi kuɗinsa, sai ya ji gabansa yana faɗuwa. Ce wallahi in ya je sai dai a gaisa, daga gaisuwa ba abin da zai biyo baya, sai dai ya dawo. Sannan mun bi faccala faccala, saboda ita ‘ya'yanta samari ba su zo na aure ba, waccan sun zo mata. Ta je aka ce ya za a yi, aljanin ya ce sai an zuban masa da jini, zai yadda zai yi. Ta ce ta yadda, in dai buƙatar ta za ta biya, ta yadda. Aka siyo akuya aka yanka. Shirka ta farko kenan, wanda ya yanka ba dan wa ba, ba dan Allah. Sannan shi aljanin ya je ya samu mushen akuya, ya ɗebo jinin mushen akuyar, ya zo ya zuba a cikin idanuwan ita yarinyar waccan. Sannan ya je ya ɗauko waɗansu gingima-gingiman duwatsu ya ɗaɗɗaura ƙafafuwanta, ba tafiya, ba gani, ba ji. Kuma wai duk muna sallah, kuma kowa ka taɓa shi yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ka taɓa shi kuma ni musulmi ne. Eh, haka ne, haka ne, ba ƙarya aka yi ba. Sihiri, Yahudawa su ne asalin sihiri. Lokacin da suka zubar da shari'o'insu, sai suka ɗauki sihiri, sai suka yi wa Annabi Suleiman ƙarya alaihi salam, cewa da sihiri fa ya mallaki mutane da aljanu da dabbobi. Allah ya fito ya ƙaryata su, ya ce wa ma kafara Suleiman. Ce Annabi Suleiman bai kafirta ba, sai dai shaidanu ne suka kafirta, su suke koya muku irin wayannan abubuwa. Daga nan ya taho, ya zo ya bazu lokacin Shehu Ɗan Fodiyo, lokacin jihadi, duk ƙasar da ya taho sai ya tattara irin wayannan abubuwan ya ƙone su. Duk sai ya nemo masu irin wannan abun ya tattare ya ƙone. Ce a bar wannan, shirka ne, tsafi ne, ba daidai ba ne, a dawo a bauta Allah. Yayan wana masu girma, kamar yadda muka faɗa, mun ɗauke shi ba komai ba yanzu. Eh, ta ce ba ta son ka, ba a dole ɗan uwa, je ka samu wata wadda kake so. Ni da nake gabanku, akwai baiwa Allah da take kawo mana gwanjo na yara da sanyi. Magana ta yi magana, take cewa rabanta da aure tun tana shekara 15. An kai ta gidan miji, ta ce ba ta so, ya ce to a je a yi. A lokacin da muke wannan maganar da ita, ta fi shekara 55. Rabanta da miji tun tana 15 years. Wani irin zalunci ne wannan? Dan an ce ba a son ka, dole ne sai an so ka? Dole ne? To abin da muka manta, Allah yana cewa man amila salihan fali nafsihi, duk wanda yayi da kyau zai ga da kyau, wa man asa'a fa alaiha, wanda yayi mummuna ya jira sakamako. Babu yadda za a yi ka jefa rayuwar wani a wahala, a yi masa sihiri, kasuwancinsa ya rushe, ya rasa aikinsa, ya rasa lafiyar jikinsa, saboda kawai biyan buƙatarka, ka ce wai kai kuma za ka zauna lafiya. Wannan ƙarya ne, wallahi ƙarya kake yi. Da kai da wanda ya maka, wallahi duk ƙarya kuke yi. Wallahi ba ku ba zaman lafiya. Yadda shi bai rayu a jikin jin daɗi ba, haka za ku yi rayuwarku. In kun yi yanzu ana ganin kuna fantamawa, istidraji ne Allah yake muku, ta lalace mai kamar saki. Ina can lokacin da zai maka inna baɗasha rabbika la shadid, zai danƙe ka, ba mai iya ƙwataka a hannunsa, babu. Yayan wana masu girma, daga ciki akwai shirka da Allah.
Shirka da Allah, Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Lalle Allah baya gafarta mutumin da ya mutu yana shirka. Allah ya taimake ka ka tuba kafin mutuwa ta zo, to ya gafiru ma duna zalika, yana gafarta abin da ba haka ba. Allah ka tsare mana imanin. Duk ba wannan abin da muke, wallahi duk saboda duniya ne. Dan Allah, shekara nawa za ka yi? Shekara nawa za ka yi? Idan duniya gidan zama ne, manzo Allah option aka bashi sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba ko ya tafi ga rahamar Allah. Yace ya zaɓi abin da bayan Allah suka zaɓa, shine tafiya ga rahamar Allah. Shi yasa ya ɗaga hannunsa a ɗakin da na Aisha yake cewa fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, sai da ya faɗa haka har sau uku sannan aka zare ransa. Ina za ka? Shekara nawa za a ara ma ka ji daɗin? In aka sa ka a kabari, shekara nawa za ka ɗauka cikin ukuba abin da kai wa mutane a baya? Shekara nawa? Wani jin daɗi ne ya fi? Wal akhiratu khairu wa abqa. Ka fi son wannan ula ɗin? Jin daɗin yanzu ne, hawa motar yanzu ce, sa rigar yanzu ne. Wannan temporary ne, akwai permanent yana can yana jira. Ka yadda kai rayuwa a permanent wahala? Billahi azim, ko remedial aka ce za ka yi a jahannama, ka shiga uku. Balle a ce an baka full admission a ciki. Remedial aka ce za ka yi a jahannama. Zafin da muke ji numfashinta ne fa, numfashi ta yi, ba ita ba ce, a numfashi ta yi sai gigita mu digiri 40, 45, kaza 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 kaza, a dinga mutuwa ma. Sanyi tsanani numfashinta ne. In aka ɗauke ka kuma aka saka a cikinta fa. Allah ka tsare mana imanin. Ka kira wani ba Allah ba, masifa ta taho ka dinga kiran wani ba Allah ba. A duk bala'in da ya taho ka kira Allah, Allah zai kawo maka agaji. Manzo Allah yana zaune, wani ya zara takobi yana bacci, ya tashe shi ya ce wa zai kare ka? Ga ni ga ka, duk sahabbai ba sa nan, ga takobi a hannu. Manzo Allah ya ce Allah. Takobin ya faɗi daga hannunsa. Manzo Allah ya ɗau takobi ya ce wa zai kare ka daga ni? Ni kuma ya ce mun san ka mutumin alkhairi ne, baka rama sharri da sharri. Manzo Allah ya ce je ka, shikenan je ka. Ko kuma ka dinga zuwa wajen matattu kana roƙonsu, ko gumaka kana roƙonsu, wannan duk shari'a ba ta yarda da wannan ba. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billahi. In zaka nemi taimako wanda ɗan adam ba zai iya ba sai Allah, to nema a wajen Allah. Taimako da ɗan adam zai iya maka, ba ni taimaka min da abinci, taimaka min da ₦10, wannan dan ka karɓa ba shirka kai ba. In za ka roƙa, ka roƙi abin da ba wanda zai iya bayarwa sai Allah, to roƙi Allah, ka roƙi Allah. Manzo Allah ya sanar da mu komai, bai bar duniya ba sai da ya ɗora mu akan turba ta ƙwarai sannan ya bar duniya. Ba abin da yake a cikin duhu, duk wanda kaga ya shiga duhu son zuciyarsa ya bi. Yayan uwana masu girma, abu na biyu, kafirci. Allah ya kiyaye. Mutum ya kafirce da imani, bayan ya yi imani kuma ya kafirce. Allah yake cewa man yakfur bil imani faqad habida amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya kafirce da imani, to ayyukanka duk da kai na baya duk sun rushe, duka babu, sun lalace. Sai dai Allah ya soka da rahama ka tuba kafin ka mutu. Abu na uku annifaq, ko abu na huɗu annifaq, munafunci. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiqi salasun: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada aklafa, wa idza atumina khana. A wani hudun kuma yake wa idza fajara qasama, wa idza kasama kai fajara. In duk zai magana sai ya saka ƙarya a ciki, sai yayi ƙarya, baya kallon ma shekarunsa. Ko a shekaru ka daina ƙarya ai, ko dan shekaru. Abu Sufyan ya ce ina son in wa manzon Allah ƙarya a gaban Heraclius da yake tambayarsa, gaya min halin manzon Allah.
Yace ina son in masa ƙarya, amma ina tunanin 'yan jikokina nan gaba za a ce kakanku maƙaryaci ne, kakanku maƙaryaci ne. Lokacin bai musulunta ba kenan. Idan aka amince masa sai ya ci wannan amanar, sai ya yi ha'inci, sannan kuma in yi alkawari sai ya saba. To in wannan yana cikin zuciyar mutum, yana da alama ta munafunci. In duka suna cikin zuciyarka, to ka cika munafiki tamaman. Wannan kuma yana rushe imani. Har gwara azabar kafiri da ta munafiki, har gwara kafiri a azaba. Domin Allah cewa yi innal munafiqina fi darakil asfal minan nar. Ad-darakil asfal ƙarshe, ku ne last, can ƙarshe, daga kai ba saura. Saboda me? Ya ari musulunci ya sa, kuma yana yi wa musulunci zagon ƙasa. Haka manzo Allah ya sha fama da su. Sahabbai suka ce dinga nuna mana su muna kashewa, ya ce a'a, sai a ce Muhammadu yana kashe sahabbansa, ubangijinsu ya isan musu. Kafin ya bar duniya sai da ya kira Huzaifa, ya ce da wane da wane da wane da wane da wane da wane, duk ya lissafa, sai ce duk wa'annan munafukai ne, kar ka gaya kowa. Huzaifa bai faɗa ba, har ya bar duniya bai faɗa ba. Sai dan Umar da ya matsa masa bayan manzo Allah ya tafi, ya ce na gama ka da Allah Huzaifa, in ne maka magiya, list ɗin da manzo Allah ya baka da ni a ciki, ya ce ba kai, amma kan wanda ya kare mu wannan tambayar daga yau, kan wanda ya kare mu wannan tambaya. Ya yan uwana masu girma, mu nemi gafara Allah, lalle Allah mai gafara ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abu na biyar ko na shida, ridda. Allah ya tsare mu. Ficewa daga cikin musulunci. Allah yake cewa wa man yartadid minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya mutu yana ridda, to ayyukansa duka da yayi gaba ɗaya sun ruguje, kuma a lahira azaba ce mai radadi take jiransa. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Abu na bakwai, karahiyatu shari'atul islam ko karahiyatu shari'atillah, tsanar shari'ar Allah. Ka ji ka tsani shari'ar Allah. In wannan yana cikin zuciyarka, to imaninka akwai matsala, akwai matsala. In ka mutu a haka, to Allah ya kiyaye. Allah yake cewa zalika bi annahum karihu ma anzalallah, suna kyamatar abin da Allah ya saukar. Ko da muke zaune a ƙasarmu yanzu muke bin constitution, mu a matsayinmu na musulmi muna bin sa ne bisa larura. Larura kawai ta sa muke bin sa, ba wai dan mun fifita shi akan shari'ar musulunci. Na daga cikin irin wayannan, ka ɗauki wani abu ka ce ya fi shari'ar Allah, ka tsani shari'ar Allah, ka fi son wannan shari'ar. Duk wata shari'a ba ta Allah ba, akwai defect a ciki, akwai omission a ciki, akwai objection a ciki, in dai ba ta Allah ba ce. Shi yasa duk shekara sai ka ji an ce a yi review, a cire kaza a gyara kaza, a cire kaza a gyara kaza. Shari'ar Allah fa, tun da ya saukar da ita, an taɓa cewa a ɗauko Ƙur'ani a yi review? Ko Bible sai dai ka ga ne masa review saboda kurakuran da suke ciki. Duk shekara sai an yi review, a zara wannan. In da kana da tsohon bashin, in ka kalli sabo za ka ga wannan abin a wancan akwai, a wannan babu. Alƙur'ani fa, shi yasa wani yake cewa babu wani littafi a duniya da ya kai 1400 years ba a canja ko ɗigo a cikinsa ba, sai littafin da Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mai wannan magana ba musulmi ba ne, wallahi ba musulmi ba ne. Yayan uwana masu girma, al-istihza'u bid-din, yin ba'a da addini, masu addinin ko addinin A dinga yi masu ba'a, kamar yadda ya faru lokacin Tabuka a hadisin Abdullahi dan Umar, inda Allah yake cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Lokacin da manzo Allah yake tafiya Tabuka, wani cikin munafukai an yada zango, sai ya kalli sahabbai sai ya ce duk tun da yake bai taɓa ganin mutane haɗamammu haɗamammu, sannan kuma matsorata a wajen yaƙi, sannan kuma maƙaryata irin wayannan ba. Ya nuna sahabban manzo Allah. Abdullahi dan Umar ya ce aka je aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da aka gaya masa wannan bayanin sauka, ya ce ai uzuri, ba da gaske yake ba, ba da gaske yake faɗa ba, wasa yake yi, ba gaskiya yake faɗa ba. Abdullahi dan Umar ya ce ina ganin lokacin da manzo Allah ya haura kuminsa, wannan mutumin yana bin sa ya riƙe igiyar siddin raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa ya Rasulullahi, wasa fa nake yi, ba da gaske nake ba. Manzo Allah kuma yana karanta masa qul abillahi har zuwa ƙarshe. Har tuntube yake, inji Abdullahi dan Umar, yana bin manzon Allah. To ka kalle su, suna da sifa ta addini, kai wa sifar izgilanci ba su kake wa ba, addini kake wa. Ba su kake wa ba, addini kake wa. Domin addini ne ya ce a yi, ya yi rawani, kai masa ba'a da rawaninsa, ba shi kaiwa ba, addinin kaiwa, addinin ne ya ce a saka. Yayan wana masu girma, tafadilu gairi shari'atillah, zaɓar dokokin da ba na Allah ba, irin wanda muka faɗa a baya, ka ce wayannan sun fi na Allah, ko kuma ka dinga jin kunyan ma an je taro kai musulmi ne, wai dan kar a ce da kai ne wai ku ne extremist, ku ne 'yan ta'adda a musulunci, da haka ɓoye addinin kake yi, kana nuna wancan abin ya fi addinin naka. Ko gaban waye aka je, ni musulmi ne, eh, ni musulmi ne. Mun je taro sai mina muka je, aka zo za a ci abinci, sai aka ce ina musulmi, muka ce ga mu, aka ce mu ware na, aka kawo abinci aka ba mu, aka kawo lemo aka ba mu, wayancan kuma aka kawo giya aka jejjera, aka kawo abinci aka sassaka, aka ce a nama a ba mu kifi, su a ba su nama. Kace me yasa aka yi? Aka ce ai addinin ku ya ce kar a ci pork, alade, mu kuma shi muka dafa, kuma addinin ku ya ce kar a sha giya, mu kuma ga ta mun kawo. Sai na ce masa a Bible Allah ya ce ka ci pork, ka sha giya? Na ce a'a. Na ce to wa ya sa ka ci wannan ka sha wannan? Sai shiru, ya ce ba lokacin tattaunawa ce ta addini ba, wanzu magana ce ta semina. Na ce na yarda magana ce ta semina, after ma tattauna. Kafin a tashi ya gudu, bai ma tsaya an je ƙarshen seminar ba. Yayan wana masu girma, na ƙarshe, mutum ya dinga jin cewa akwai wata shirya wadda ta fita manzon Allah. Shi yasa yanzu akan mimbari sai da na faɗa na ce me wa khairul hadayi hadayi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wata shiriya wallahi bayan ta manzon Allah ce, ko ta wace ce. Allah ji kan Alfazazi mai ishiriniya, shi yasa yake cewa da u kulla qaulin inda qauli Muhammadi. Kowa ya zo aka ce ga shari'a ko ga magana aka ce annabi ya ce, to mu ajiye wancan. Imam Malik ya ce dukkanin mutum ana karɓar maganarsa, akwai magana kuma da ba za a karɓa ba, a mayan masa. Sai nuna kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce banda mai wannan kabarin, ce banda mai wannan. Amma duk mutum zai faɗa a ce eh an karɓa, ya faɗa a ce a'a ba a karɓa ba, ce amma banda manzo Allah. To duk wanda ya fifita cewa gashi ya fi shiryar da annabi ya kawo, to ya tuntubi imaninsa. ‘Ya'yan uwana masu girma, mu tsare imaninmu, mu koyi waɗannan abubuwa da suke warware imani, mu san su, Mu guje su. Sannan kuma mu sanar da 'ya'yanmu da jikokinmu da duk wanda muke da iko a kansa. Domin wallahi wani abun wani yanayi ne, wallahi bai san hatsarinsa ba, wallahi bai san hatsarinsa ba. In ka ce aka yi haka, sai ce ai addu'a aka yi. Eh, an yarda addu'a aka yi. Haka aka ce ai addu'a? Haka aka ce ai addu'a? Yaro ya taso ya fara ɗagawa, ya fara ɗagawa, sai aka je aka ce to a samo rigarsa, ko silin yadin rigarsa ne a zaro, ana buƙata. Aka kawo, aka haɗa abin da za a haɗa, aka sami kifi mai rai aka sa a cikin bakin kifin, aka ɗinke. Kaga azaba, mai rai, mai rai. Aka zo ruwan da yake gudu ba wanda yake tsaye ba, aka saki kifin a ciki. Aka je aka ce to ɗayan biyu, ko dai ya fita ya gudu a neme shi a rasa, ko kuma ya mutu. Wallahi yaro ne, wansa yake gaya min, jiya muke waya da wansa, wansa likita ne, ya ce wallahi ba gwajin da ban yi masa ba a Aminu Kano, sai daga ƙarshe wannan abin ya bayyana. Ya ce ka san daga ƙarshe ƙofar ɗakin zai kama ya jijjige ya ajiye. Ce muka zo muka sa masa mari muka ɗaure. Ya ce ƙarshen dai magana kan mu ja da tsawo, ya mutu, ya mutu. Sannan wata baiwa Allah kuma silin ɗin ɗakinta aka zo aka saƙa dangare, aka ɗinke idanuwansa da allura. Tun da ta kwanta ta kasa tashi, an je asibiti, an je duk gwajin da za a ce ba ta da wata matsala, amma fa ba tafiya. To da yake sihiri yana da expiring date, yana da expiring date, kuma yana backfiring kamar yadda su masu yi suke faɗa. Allah ya kawo gara take cin silin, ya faɗo, aka ga abin da yake faɗo, ya faɗo ɗin. Aka ɗauka, aka buɗe idon, aka buɗe bakin, aka cire abin da ana cirewa tana tashi zaune da kanta. Ta tashi ta zauna akan gadonta da kanta. Sannan of recent yanzu nan kusa da masallaci ya canja gida ya koma wani gidan. Kawai aka ga katanga ta ɗan tsage, ya ce a gyara nan gurin. An zo ana birkila yana sa kurada yana ɗan sassaƙawa, sai ga kan mage, hancin kare ya leƙo da haƙoransa daga cikin ginin. Dan Allah ina za mu? Ina za mu? Ina sa ka? Me za ka samu? Shikenan ba yadda za a yi wani ya rayuwa sai wani ya jefe wani. To kai ya za a yi ka ci gaba a haka? Ta ya za a yi ka ci gaba a haka? Ta ya za a yi rayuwarka ta bunƙasa? Ka kashe, ka haukata, har ma zaɓi za a baka. To ya ake so a yi? A nakasta shi ne ko a raba shi da duniya gaba ɗaya? Kai ake gaya wa haka, kai ake gaya wa haka. A yi masa kaza kaza, to a sare guri kaza, ya sare guri kaza. Sa shaidanu su zo su saka larura a ciki, ai ta magani, ai ta magani, inda ƙara kwana haka zai tafi. In Allah ya so shi da waraka kuma ya warke nan gaba. To muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna yin wannan abun kuma. Yayin wana masu girma, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Allah ka tsare mana imaninmu. Ubangiji ka kare mana imaninmu. Abin da ya rage mana na imani, Ubangiji ka sa mu mutu da shi. Allah Ubangiji ka kare mu fada irin wannan fitina. Allah ka kare mu fadawa cikin wannan shedanci. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya, Ubangiji Allah ka bawa Iran nasara. Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara. Allah ka sa hasashen da Ahmad Yasin ya yi shi ne zai tabbata.
Ya yi hasashe, ya ce by the year 2027 Isra'ila is no more. Kuma ya kafa hujja da ayar Qur'ani, ya ce 40 sanatan yatihuna fil ard. Ya ce ba su taɓa kafa daula ta haura shekara 40 ba. Duk inda 40 ya cika za ta ruguje. Sun yi na farko, na biyu Allah ya ara musu, sun yi shekara 80, yanzu suna harin wata 80. Ubangiji, kada ka bar su su kai 80. Allah isa wannan abin da ya faru shi zai faranta mana abin da suka yi mana a Gaza. Allah, ka faranta mana abin da suka yi mana a Gaza. Allah, ka ba wa Iraniyawa sa'a, ka ba su sa'a, ka ƙarfafe su ya Allah. Allah Ubangiji, ka ɗora su akan Isra'ila. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al azim al jalil yazkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.